Assalamu alaikum mai sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin mu mai albarka da kuma karamci. A yau insha Allahu Rabbi za mu fara koya muku yadda za ku gyara jikinku da kuma yadda za ku yi al'amuranku ba tare da ɓata lokaci ba. Ni taku ce har kullum, Jaruma, wacce daga yau insha Allahu Rabbi za mu ringa kawo muku shirye-shiryenmu a kan kari ba tare da ɓata lokaci ba. A kullum ina ce muku gyara shine ya mace, gyara shine ya mace. Ba ki da gyara, kar ki sumbace kanki cewa ke ya mace ce. To a yau insha Allahu Rabbi za mu fara bayyanar muku da abin da za mu fara shine gyaran nonuwa. Uwar gida, 'yan mata, kun san cewa gyaran nonuwa yana da kyau kuwa? To, bari in gaya muku ku ji cewa gyaran nonuwa yana da matuƙar amfani a gare ki, a garin mijinki, ko da cewa ke budurwa ce. Wannan haɗin da zan baku zai baku mamaki, zai baku annashuwa. Musamman ma in ya zamto kina da miji, kuma zai ƙara soyayya da danƙon soyayya a tsakanin ke da mijinki ba tare da ɓata lokaci ba ko ɓata muku lokaci da yawan surutai. Da farko dai zaki nemi, uwar gida, 'ya'yan kankana. Kowa ya san menene kankana. Kankana dai shine kankana wanda aka fi kiran shi da Turanci watermelon. Zaki nemi 'ya'yan a fara koya musu yadda za su gyara nononsu, amma kada ku damu, a yau insha Allahu Rabbi zan koya muku yadda za ku gyara nonuwanku. Shin haɗe haɗi kala-kala ne. Haɗin da yau zan baku insha Allahu Rabbi a yau in kika neme shi kuma kika samu kika yi amfani da shi, ba za ki ba da kunya ba kuma ba za ku ce an ba ku abu mara kyau ba. Bi izin uwar gida, kin shirya sab? To, ga kayan haɗi kamar haka. Za ki nemi 'ya'yan kankana, sannan za ki nemi gyaɗanki mai kyau. In na ce gyaɗa, gyaɗa da nake nufi wanda yake da ɓawo, wanda za ki ɓare shi bayan shi ja za ki gan shi. Kankana kuma 'ya'yan da yake cikin kankana shi za ki nemo. Dabino. Dabino kowa ya san amfanin dabino a jikin ɗan adam, especially ga nonuwa. Ki nemi dabino, sannan ki nemi alkama. Alkama wanda kika san alkama kenan, sannan ki nemi 'ya'yan zogale. 'Ya'yan zogale in kika je kasuwa ma, uwar gida, za ki same shi. Kar ki ɓata wa kanki lokaci cewa mai gida sai ya zo. Ko da mai gida bai baki kwandala ba, ki yi ƙoƙari ki gyara wa kanki. Sannan za ki haɗa su gu ɗaya, ki daka su yayi laushi. Uwar gida, laushi na ce, ki haɗa su yayi laushi sosai. Bayan kin haɗa su yayi laushi sosai, sai ki ɗibi cokali ɗaya ki zuba shi a Peak Milk, Peak Milk ɗin na ruwa, cokali ɗaya safiya da yamma. Uwar gida, na tabbata daga sati ɗaya da kika yi amfani da wannan haɗin sirrin da na baki, za ki yi mamaki. Za ki garzaya gona da wuri-wuri ki zo ki ce a ƙara baki, Jaruma, ƙara bamu wani sirrin. To wannan shine shirinmu na yau insha Allahu Rabbi, zuwa an jima kaɗan kuma za a ringa kawo muku shirye-shiryenmu. Sannan kuma kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta kuma ku ringa sharing ɗin shi zuwa group group saboda 'yan uwanmu mata su masu ringa amfani da shi. Ni ce taku har kullum Jaruma.